Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Fiƙihu na wannan mako. A makon da ya gabata malam ya tsaya a inda yake mana bayani dangane da darasinmu na sallah tukuna, kuma a darasin sallah muna kan sujada. Yana kan koyar da mu yadda ake zikiri na sujada, sai lokaci ya yi halinsa. To a wannan makon babban malamin namu kamar yadda aka saba shine Dr. Muhammad Sani Ashir, liman masallacin Juma'a na Ihya'u Sunna da ke ƙofar Nasarawa. Malamin ne muka barka da zuwa a cikin shirin na Fiqihu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To malam, makon da ya gabata kamar yadda muka ga masauraro suka ji, muna kan darasi na sallah, kuma a darasin muna kan wato sujada. A kan sujada kuma muna kan zikiri da ke koyar da mu na wanda ake yi idan aka yi sujada. Malam, yanzu a ɗora akan wannan abu da ake yi.
Na'am. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato sallah, bayan an karanta Fatiha, an yi ruku'u, an yi zikirin ruku'u, an ɗago. To in aka yi zikirin ɗagawa, aka ce sami Allahu liman hamida hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. In mai yin sallar ya ga dama zai iya ƙara kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wato wannan lafazin shi ma ya inganta.
Ya inganta.
Wato abin nan, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du. Ahaqqu ma qala al-abdu wa kulluna laka abdun. Amma galibi waɗannan lafuzan ba a yin su sai idan sallar dare ce, saboda ita sallar dare an fi tsawaita abubuwanta.
Haka ne.
Amma kuma ko ta farillar, in kai kai kaɗai za ka yi, duk za ka iya yi, sai a tafi sujjada.
Ba mutum yana limanci ya yi ba, kar ya tsawaita da yawa.
A in kana limanci, ai tsawaitawa za ta yi wa mutane yawa.
Haka ne malam.
Saboda haka daga nan sai sujjada. Mun soma bayani a satin da ya wuce cewa ita sujjada in ka yi, za ka ce ne subhana rabbiyal a'la. Kuma a ciki in tunatar da 'yan uwa cewa in mutum ya ɗora goshinsa, to yana haɗa abu biyu, da goshi da hanci. Wato nan kan hanci ya taɓa ko shimfiɗar ko ƙasar duk inda ake, ko ma menene, ya zama na dai da goshi Da hanci.
ko dardumar. da hanci. To idan hanci bai taɓu ba akwai matsala.
Yawwa, akwai masu sujjada da suke ɗotsana nan ɗinsu.
Kamar wajen
Sujjadar, sai ka ga hancinsu ya ɗage, ma'ana hancin mai ma bai ma san ana yin sujjada Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi faɗan sujjada, sai ya nuna goshi da hanci, ya ce Allah ya umarce ni na yi sujjada a kan gaɓɓai guda bakwai.
ana yin sujada ba.
Umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin. An umarce ni in yi sujjada a kan wato gaɓɓai guda bakwai. Fa ashara ila jabhatihi wa anfi. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna goshinsa da hanci. A nan yana nufin abu ƙwaya ɗaya kenan. Tafuka biyu, gwiwoyi biyu, tsolan kafafuwa guda biyu, an haɗa bakwai kenan cif.
To mala, ina aka yi sujada? Ita kafa a kowanne in suka yi sujadar zai ga kafar su ta Lankwashe can baya.
ta lankwasa haka. Wato yatsotsi sun kallaci baya.
Yatsotsi Sun kallaci baya.
Wannan kuskure ne.
Na'am malam.
Cake ta ake.
To.
Yatsotsin cake su ake. In ma kafar za ta iya ɗan lankwasa, ya zama cewa yawa Sun kallato alƙibla.
Shi ma kallato gabas. Alƙibla, na'am.
Sun kallato alƙibla.
Na'am malam.
Saboda haka idan mutum ya yi sujada a wa'annan gabbai guda bakwai, sai ya rinka wannan lafazin subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Ya samu ya ce subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wannan manzo Allah sallama yana yawan yin su, an faɗa a satin da ya wuce. Kuma yakan ce a subuhun quddusun rabbul mala'ikatu war ruh. Wato yakan kuma ce subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriya'u wal azma. Subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriya'u wal azma.
Sai dai ya fi yawanta wannan lafazin idan sallar dare ce.
To, na'am.
Kuma ko da rana ne mutum ya yi, zai iya yi.
Na'am.
Haka wani lokaci ma har yakan tsawaita ya sai sujada wajhiya lillazi khalaqahu wa sawwarahu fa ahsana suwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu fa tabarakallahu ahsanul khaliqina. Wani lokaci yakan faɗi wannan musamman a sallar dare.
Haka.
Wani irin zikirai su ne, akwai wa'yansu ma wa'yanda ba wa'yannan ba, su ne mai sallah ike yin su a cikin sujada. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih hina sujud. Mafi kusancin da bawa ike kusantar ubangijinsa shine idan yana sujada. Saboda haka idan kai sujada ka bi kowane lokaci Kusanci da Ubangiji.
kusanci da Ubangiji.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa azimu abanna amma ruku'u fa azimu fihi rabba. Shi ruku'u ku girmama Ubangijinku. Wa amma sujudu fajtahidu fihi biddu'a fa qaminun an yustajaba lakum. Amma in kun zo sujada ku tsananta, ku dage sosai da yin addu'a. Fa qaminun an yustajaba lakum. Kun cancanci Allah ya amsa muku.
Allahu akbar. Na'am.
Ma'ana a wannan yanayin kafi kowane yanayi kusantar Allah. Da yawan mu ba mu iya larabci ba.
Haka ne malam.
Saboda haka in muka ce za mu roƙi Allah buƙatu, in aka ce buƙatar ka, akwai addu'a'ul ma'thur ko kuma ana kiranta addu'a'u ibada. Akwai addu'a ta ibada. Wannan subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghafirli, wannan du'a'u ibada ce. Akwai lafazin Allahumma ghafirli, Allah gafarta mu. Wannan lafuzza ne na addu'a amma na ibada.
Na ibada. Na'am.
Akwai kuma ibada, akwai kuma addu'a ta buƙata. Abin da ya shafe ni ko ya shafi gidana ko ya shafi abin nan kasuwanci na ko ya shafi sana'ata ko aikina. Su wa'annan gaskiya wanda zai yi su ya fi faɗansu da yaran da ya iya.
Na'am, kare je ya faɗi wani abu Tun larabcin bai ƙwari ba.
Ƙwarai da gaske. Larabcin bai ƙwari ba. In kuma ya fi son ya yi, ya fi sha'awar ya yi da larabci, to ya je ya ce wa wani malami da ya iya larabci, ni ina da buƙata iri kaza, ina so in gaya wa Allah a cikin sujada, amma kuma ba ni da larabci.
Na'am malam.
A karin Allah ya zan ce? Sai malami ya samu lafuzza da suke da tawaru'u, da suke wato da tsarkaka ga Allah. Lafuzan da ba su wuce gona da iri ba, lafuzan da ba a yi wa Allah ba daidai ba.
Na'am malam.
Sai ya tsaro maka, sai ka zauna sai ka haddace, shikenan. Amma dai yau za ka yi auren yarka, za a ɗaura aure, akwai jin tsoron hayaniya da tashin hankali.
Allah malam. Ƙwarai kuwa.
Wannan taro Allah ka sa a yi shi lafiya, a gama shi lafiya. To tsakaninka da Allah
Ko kuma malam a ce an ba a karɓo kayan ɗaki ba a samu kuɗin an cika ba.
Ba a samu An cika ba.
To kaga malam, larabci ana aga matsala ne. Ka gaya Ubangiji, ya Ubangiji.
Ƙwarai da gaske. Saboda haka wato abu biyu zan faɗa mana.
Na malam.
Idan addu'a, idan lamari ya rikice wa mutum, kawai akwai lafazin da za ka yi duk ya warware. Allah, na shiga cikin kunci, kai ka san kuncin da na shiga, kai ka san ya za ka fitar da ni.
Allahu akbar.
Allah, fitar da ni daga ciki.
Ba sai ka fasa ba.
Shikenan, kalas.
Ka bar Ubangiji.
Ai ya sani.
Ya sani malam.
Ya sani.
Ne mutum.
Amma kuma ya sanin ya sa mu ya ce mu roƙe shi mu yi tafsili.
Malam, ta wani malamin mu yana cewa in ka tashi ka roƙi ara har gishiri ka roƙa, har kanwa da daddawa ka roƙa.
Wallahi tallahi.
So ya ce wannan zamanin bai kamata a ce mutum ya ƙauran baki ba. Shi Allah abin da yake so ka roƙe shi.
Kawai.
Baya so ka ƙaurin baki.
Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum.
Malam.
Ubangijinku ya ce ku roƙe ni sai in amsa mu.
Masha Allah, masha Allah.
Saboda haka ya san buƙatar ka, amma ya ce ka roƙa.
Haka ne malam.
Da haka kenan ka roƙa. In ka tashi, abin da ba a yi kaɗai a cikin addu'a, ta'annuti. Akwai ta'annuti a cikin addu'a. Shine ka ce wa Allah, Allah, ina roƙonka aljanna, bene hawa na shida, kuma a sa ni a gefen gabas a cikinta, ba gefen yamma ba, sannan ya zama fentin ta kore.
Ya akhi, in ka samu aljanna, billahi lazi duk wata buƙata ta Baka da buƙata sai ka ce wani ja waye Lokaci kake baka san Ba ce.
An gama da ita, malam. Ko koriya, ko fara, ko wane ne malam, ko bene ko ba bene ba. Aljanna, aljanna ce.
Aljanna ai ta kai aljanna.
Gaskiya ne, malam.
Ai kawai baka ma santa ba sai ka samu.
Na'am.
Allah ka arzuta mu da samunta.
Amin malam. Amin, amin.
Wannan shine ta'annuti. Amma in ba ta'annuti ba, wannan kes din wani ya yarka, Allah ya jarrabe ta da son wani mutum fitinanne, shi kuma wannan mutum kwata-kwata bai kwanta maka a rai ba, bal ɗabi'unsa da halayensa ba su dace maka ba. In ka zo yin addu'a, faɗi da Hausa. Allah shiga tsakanin wance da wane. Ba sai na kama suna ba, dan kan faɗi sunan wani ya dace da sunansa.
Suna ya zama daidai Malam, dama kyasa-kyasa irin wannan suna nan fal yanzu. Kana faɗa sai an ce ai malam limamin masallacin Juma'a na iya sunna Ya ce wani.
Ya ce wane. Saboda haka Allah shiga tsakanin wance da wani, ta fitini da shi.
Insha Allah.
Ina so Allah, saboda yanda yake ba shi da tarbiyya, ba shi da kaza, kafi ni sanin.
Haka ne, malam.
Ya Allah shiga tsakaninsu. Zaka yaren da ka iya shi zaka faɗa. Allah ba ni kaza, Allah ba ni kuɗi kaza.
Kaza.
Na wani ɗan uwana Bafulatani ne ya ce to shi fa yakan so ya doki wani abu, amma wani lokacin sai ya kasa faɗa da Larabcin nan. Sai na ce ka faɗa masa da Fullanci. Shi Allah ya san Fullanci.
Allah ya san Fullanci.
Oi jomira gaddinan shaide.
Na'am, malam.
Eh. Sai ya yi dariya. Na ce haka ya ce wallahi malam na ji daɗi kuma.
Kuma ya samu.
Wallahi zan faɗi komai.
Allahu akbar.
Ai da na faɗi na zashi ko fullan shi in an yi shi laifi ne aka yi. Na ce a ba laifi.
Allahu akbar.
A cikin sallah na ce da Fullanci, da Hausa, da Larabci,
Da Turanci.
Diyare ne.
Haka ne, kuma Ubangiji shi
Duk darajar su ɗaya. Na ce abin da ya sa shi Larabci yake daraja, abu uku ne ibahi daraja.
Haka ne. Na'am, malam.
Abu na farko, Allah ya saukar da littafinsa da wannan yaran. Wannan ya ba wa Larabci kima a cikin yarurruka. Abu na biyu, harshen shugaban halittar Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan ya ba wa Larabci kima. Da haka idan muka je kana wasa da shi, sai muga harshen annabinmu kake wasa da shi.
ake wasa Da shi. Na'am, malam.
Abu na uku shine harshen da ake ibada da shi.
Haka ne, malam.
Da addu'o'i da waye da salloli.
Karatun Alqur'ani.
Wallahi duk abin da za ka yi, in dai so kake ka fahimci addinin Musulunci, sai ka haɗa da Larabci.
Sai kai Larabci, malam. Haka ne, malam.
Duk wani abu da za ka yi na transliteration na menene, wallahi ba zai kai ba.
Ina. Ba zai yi ba, malam. Ina.
Ba zai yi ba wallahi. Wani ya zo yana karanta Fatiha, ya haddace ta da transliteration.
To fa.
Al amro amado Le la ina ba zai yi ba, wai alhamdu yake so ya ce.
Subhanallah. Alhamdu ke so ya kawo.
Amma taki. Saboda haka wannan abubuwan ya sa harshen Larabci ya ɗara sauran harasa.
Ai, dole.
Amma in kana neman wato cewa yare, to duk yarurruka Allah ne ya halicce su. Allah ne ya halicce su, shi san dalilin da ya sa yi su.
Saboda kamala yanzu dai Almuhim shine addu'a ka yi da Hausa don ka gaya wa Ubangiji abin da kake buƙata.
Wata hikima. Wallahi in ka zo addu'a ka yi da Hausa da duk yarenka. Na faɗi mun faɗi Hausa ne saboda ita ce yaran Kuma wannan darasin da Hausa muke yin sa.
Ita ce yarenmu. Hausa muke yin sa, haka.
Amma wannan bai hana Kanuri i da Kanuri ba, bai hana Bafulatani da Fulanci ba, Bai hana Banufe i da Nufanci ba, bai hana Bayarbe i da Yarbanci ba, bai hana Ibo ya yi da Ibo ba.
Fulani. ba. Inyamuranci. Inyamuri. Haka ne, malam.
Kowane yare.
Allah ya saka da alkhairi.
Saboda haka zaka iya yi da kowane yare idan ka zo a sujjada. Kai ka san abin da zaka faɗa, kai ka san abin da idame ka, kai ka san abin da kake sha'awa. Allah ba abin da ba shi da shi.
Haka ne, malam.
Shi mai akwai ne, mu ne ba mu.
Ba kuma yi da buƙata.
Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Wato ku kuke da buƙata a gurin Allah, shi Allah mawadaci ne. Shi ba buƙatar komai.
Wane mutum?
Wannan sanyin da muke nema ba buƙatar sa.
Allahu.
Wani zafi wani lokaci dan dumi idan ka ji sanyi shi ba buƙatar sa.
Buƙatar sa.
Amma mutum muna da buƙata. Wani lokaci in sanyi ya tsani ya ce Allah dan dumama kaɗan.
Allah kawai.
Wani lokaci in zafi ya tsani ya ce Allah dan sanyaya.
Dan sanya.
Wannan shi yake nuna rauninka, kai ba komai ba ne. Duk lokacin da Allah ya gamsu zuciyar bawa ta raunana, shi take nufi shine mawadaci, ina tabbatar maka da cewa ka samu nasarar addu'ar ka ta.
Masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutu rabin lokaci a wannan shiri na fikihu. In muka dawo malam zai dora.
Masu kallonmu da sauraronmu, kuna sauraron shirin Fiƙihu daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa. Kuma babban malaminmu a Sheikh Dr. Muhammad Sani Ashir, a limamin masallacin Juma'a na Ihya Sunna da ke Ƙofar Nasara, babban malaminmu a Jami'ar Bayero, yake mana darasi a cikin shirin Fiƙihu, darasi na sallah. Kuma muna kan batun abin da ya shafi sujada da zikiri da ake sujada da kuma addu'o'in da ya kamata bawa ya yi a lokacin da ya ainihin aza goshinsa a ƙasa yana sujada. Kun ji yadda bayanan da malam ya yi akan cewa kana da buƙatu, ina da buƙatu, kowa yana da buƙatu. A don haka buƙatunka ka gaya Ubangiji da harshen da kake so ji, ko Hausa ko Fulatanci ko Inyamuranci ko Yarbanci.
Haka.
Malam ya mana bayani irin duk abin da ka faɗa, Allah yana sauraron ka, kuma Allah yana so a roƙe shi don ya biya buƙata. Malam, a ɗora mana a wannan gaba.
Allah ya saka da alkhairi.
Malam, masha Allah.
To abin da ya sa ka ga duk muna faɗan wannan, ai fiƙihun kenan.
Haka ne, malam.
Shi dama fiƙihu ma'anarsa fahimta.
Fahimta, na'am.
In an zo wani maudu'i, ba wai kawai kalma ɗaya za a faɗa a wuce ba.
Haka ne.
Kuma dama darasi ne da ike ƙoƙarin wayar da kai mutane su gane abin nan.
Haka ne, malam.
Don haka daga nan in goshi yana kan ƙasa, hanci yana kan ƙasa, ido yana kallon saitin ƙofofin hanci a lokacin da ake sujjada. Kuma ana faɗan wannan lafazin. To wata kalma da zan ƙara daga nan sai mu tsallaka gaba. Shine fa na faɗa mana cewa babu lokacin da bawa yake kusa da Allah irin ina sujjada. In kana sujjada, ka sani kawai kamar wato kuna mitin da kai da Allah.
Allahu akbar.
Yana jin ka. Yanzu kana gaya masa buƙata. To abin da nake so yan uwana su gane, masallata, mabukata a gurin Allah, a daidai lokacin zuciyarka ta karaya. Ka gane, mutane su fahimci ko Ubangiji Maɗaukin Sarki ya san cewa da gaske kake fa so kake yi. Idan kana sujada, kana addu'a, ka gafala, kana kallo kasuwa, kana kallo ofis, kana tunanin rigima. Bari in ji hankalinka ɗan uwa. Yawancin abokan rigima ba a kawo su nan ƙara sosai.
Wane mutum, wane mutum.
Ba za a ce bawa ba zai kai ƙaran ɗan uwansa bawa wajen mahalicci ba, amma lokacin da kai kake da bukatu in suka gamsu, ina kai ina cewa wane ya takura min shi ɗin sai dai tsarinsa.
Mutum. A sai dai in tsari za a nema daga sharrin wasu, daga masu sharri.
Yawwa, Allah ya maka sakayya. Amma tsari, wani ya sa ka a gaba, dole sai ya kore ka da gurin aiki, dole sai ya lalata maka sana'a, dole sai ya zai ka ce Allah tsare ni daga sharrin wannan. Wannan yana da kyau.
Haka ne.
Amma Allah tarsasawa ne, Allah lalata shi, Allah karka bashi kaza, Allah wannan Duk wannan shirme ne da Allah.
Subhanallah. Allah ya bani bashi, ya bani ko ya bani kaza bashi. Gaskiya ne, malam.
Ya kamata a ce mu zama masu tawaru'u, masu girmama mahaliccinmu, masu sanin kimar mahaliccinmu. Mahaliccinmu ya fi ƙarfin wasa.
Wane mutum. Na'am.
Kaza kaza kaza, amma nasarori a rayuwa, fadawa hadari a rayuwa, wannan yana da kyau mutum ya abun nan.
Haka ne. Masha Na'am.
To daga nan sai mutum- Na'am.
Malam, kafin mu tsallaka ɗin, akwai wasu in suka ga goshin su ƙasa za su yi sujada. Idan sun tarar ko da ƙasa a gurin, irin wuri ne mai abin da sai su busa gurin.
Sai su bushe gurin.
Eh, busa gurin haka. To malam, irin wannan me matsayin wannan?
Kuskure ne. Abin da ya kamata tun kafin kai sallar, ai in mun zo watakila wajen tafsilin tsayuwa, ai daga tsayuwa za ka kalli shi ina goshinka zai.
Eh, haka ne, malam.
Saboda ai dama in kana tsaye a sallah, inda goshinka yake dorawa.
Haka ne.
Tun da za ka tsaya za ka gane cewa wannan gurin yana da tsafta ko bai da tsafta.
Haka ne.
In bai da tsafta shine za ka kaɗe. Za ka ga wani abu da muka gada a gurin iyaye, Allah ya yi musu rahama.
Gyara.
Sai ga in an zo za a yi sallah wani lokaci saboda sabo, kan kafet da ma mai sun dan yi haka.
Haka ne, malam.
Saboda asali abin da ake so a koyar, ko wanda muka koya da gurin su, su sun so yin sallah ne tun a ƙasa, ba masu da tabarma.
Ba tabarma.
Har aka zo kan tabarma karauni.
A karauni.
Har yau aka zo kan abin nan tabarmar leda.
Tabarmar leda.
Yanzu yau an zo kan sallaya, Wannan abin ko kan kafet ko kan darduma ko kaza.
Sallaya. Ko dardumai.
Wannan shine ya jawo ba a yi. Saboda haka kuskure ne mutum sai ya je sujjada yi.
Ya hura.
A malikiyance ana cewa lafazi ne ma da zai iya rubutuwa. Tuf, don za ka iya rubuta tuf, tuf.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Za a iya rubuta shi hura.
Hura ma, in Kaga W W H ko?
Ita ma S Yawwa, a in ka ce ma misali ka ce SH misali, kaga ya ba da wani abu, ya rubuta.
S H, Ya rubutu. Ya ba da wani abu.
Kuskure ne, kuskure ne.
Haka ne, malam.
Amma Lokacin da mutum ya zo yin sallah, wani lokaci akwai gafala. Kasan mutane ba su san kimar sallah ba. Sai mutum ya taho a guje, bubu ya abin nan, to bai abin nan ba. To in dai ka san zaka cutu, ga tsinke nan zai tsire maka ido, ga tsinke nan zai cutar da kai. To gaskiya ne a shari'ance kawar da shi, saboda ita sallah tana buƙatar nutsuwa.
Nutsuwa, haka yake.
To dama ka zo ta ba a nutsa ba, to kuma ga wani abin da zai hana ka wata nutsuwar. To kawar da shi.
Ko kuma ka kai goshi ga gacin naka.
Ko ka muka Ƙwarai da gaske.
Sai ka sa hannu ka kawar da shi. Eh, amma ba hura ba.
Ai akar muka lawo, ba ma ka sa hannu ka kawar da shi ba, ka sa hannu ka kashe shi.
To.
Eh.
Ana sallah sai a kashe shi.
Ƙwarai da gaske. Ai da alhayyatu, maciji kenan, Da alƙarabu, kunama kenan.
Maciji. Kunama kenan, malam.
Ko to bari dan bawa mutane dariya, da ɗan cinnakiyatu.
Nakiyatu. Allah ya gauta malam.
Wa'annan duk kawar da su ake. Ai idan ka ga abin da duk zai cutar da kai, dan wallahi shedan da wannan cin naka zai ruhe sallar.
Subhanallah, zai rikita mutum gaba ɗaya.
Sai ya ce sai ya ce ya fa bunan ya fa shiga riga.
To fa.
Akwai fa matsala. Kana dan eh wallahi ko haka ne.
Kana ɗan motsa, eh.
To shikenan sallah
Nutsuwa sai ta lalace, babu nutsuwa, malam.
Saboda haka ni abin da nake gaya maka shine, tunda a shari'a duk mun karanta a cikin littattafanmu na fiqihu cewa ana iya kashe kunama, ana iya kashe maciji idan aka ga za su cutar. To ga ɗan ƙaramin ƙwaro.
Cinnaka.
Habba, to wani sai ya tambaye ka ya ce, to sauro ho, malam?
Ai malam, yanzu wani cinnaka fa in ya cije shi sai kwana 2 ne maciwo.
To ka gani?
Kusan kanin kunama ne, bambancinsa da kunama ba shi da yawa.
To ka gani, Ka gani, da rina, Da zarnaƙo, da zanzaro, Da zuma.
Da rina. Da zarnaƙo, da zuma.
Duk wa'annan idan ka ga za su fita ne ka, lalle ka kawar da su ka.
Mala, in ta kai ma wataƙila sallar, idan ka ga cewar za ta samu matsala, in ka kaɗe za ka iya sallamewa ka kau da su tukuna, malam, ko?
Ba sallamewa ake ba.
To ba na.
Wato aiki ne da aka halatta maka a cikin sallah. Kana cikin sallah ya halatta ka kashe suka ci gaba Kwarai da gaske.
Ka ci gaba da sallah ka. Masha Allah.
Aiki ne da aka halatta maka a cikin sallah.
Ka kashe su ka ci gaba da sallah.
Ka ci gaba da suka kashe suka ci gaba da sallah.
Allah ya saka da
Amma in kai yanke sallah, ai wani barna ce.
Wani barna ce kuma.
Mutane ba su gane cewa kana wannan ibadar ka yanke ta barna ce ba.
To.
Bai ƙwarai da gaske.
Ba yanke sallah.
Ba a yanke sallah. Ba a yanke sallah sai idan yanke maka aka yi bayan da za ka Eh, misali an taho a guje za a hallaka ka, ai kai ma baka san ma lokacin da za ka yanke ba, amma da sani ba a yanke sallah, ƙwarai da gaske.
Ba da za ka yi. Allah ya saka da alkhairi.
To mu koma can kan sujada. Sai dagowa daga sujada.
Na'am.
In ka ce Allahu akbar, sai ka ce Allahumma gafirli warhamni wahdini wa'fu anni wajibirni. Ma'ana Allah ka yi min gafara, ka yi min rahama, wato ka ji kaina, sannan ka kare ni. Wa'annan lafuzza Gwalagwalai ne.
Gwalagwalai ne, malam. Kwarai ko, malam. Wannan su kadai mutum rayuwar duniya da lahira.
Lokacin da ka ɗago sun ishi mutum tsira. Wallahi.
Haka ne.
Saboda haka da ka ɗago da wa'annan lafuzza za ka ɗago. In ka gama su sai ka sake komawa ta biyu. To ta biyu ba abin da za mu faɗa, abin da aka yi a ta biyu shi aka yi ta biyu.
Shine dai a
Idan mai sallan mai lura ne sosai, yana iya gane adadin abin da ya yi wato A sujadar farko, ya zama sujada ta biyu ta ɗan gaza ta kaɗan, ya zama ta farkon ta ɗan ɗara ta tsayi.
A sujada farko. A tsayi.
In mutum zai iya ganewa.
Haka ne.
Wannan ya fi zuwa galibi ga wanda tasbihi yake sananne. Misali subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, a na farko sai yayi biyar, to in ya zo na biyu sai ya huɗu.
Sai huɗu.
Ko ya uku.
Ko ya uku.
Sun isa.
Sannan addu'ar in yayi guda biyar sai ya guda biyu. Ita ma addu'ar.
Sai guda biyu. Amma idan akwai matsala ta addu'o'i, da Allah yanzu kula da addu'ar ka ka yi ta. Yanzu sujada ba sai ka abin nan ba.
Na'am.
Kuma zan ja hankali, da yawa daga cikin fuqaha sun ce ba a ƙirga adadin wannan abin nan tasbihi.
Tasbih. To.
Na yi 15 a can, yanzu nan zan yi 14. To kuma nan ma sai shaiɗan ya shiga wani abu. Kai dai yi tasbihi adadin da kake ganin ya kamata a ce ka tashi.
Ya kamata a ce kayi.
Yi tasbihi adadin abin da kake ganin bai kai na ɗazu ba, shikenan zance ya wuce. Amma in ka zauna ka ce subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, a'la, subhana, to ai ka shiga wani aiki kuma daban.
Kana irga da hannu, eh.
Wannan kirgen ai zai shagaltar da kai.
Haka ne malam.
Ita yanzu fa sallah ce fa kake yi tsakanin kai da Allah. Yanzu tasbihin da zaka yi masa ma ka ƙirga masa.
Suka yi ga Allah shiga wata malam. Da malam, an ce kuma ayi huɗu ko ayi uku ko tara.
Ayi uku. A'a, a yi uku ko a yi biyar ko a yi bakwai ko a yi tara ko a yi 11 ko a yi Ko a yi 13 ko a yi 15.
Ko a yi biyar, ko a yi bakwai, ko a yi tara. To malam, ba sai irga ba kenan.
Wani ai an shiga abin nan. An ka zauna kirgen wani aiki ne daban ka shigo da shi cikin sallah.
Shi ma shagaltuwa ne. Cikin sallah, gaskiya ne malam.
Tasbihi kawai aka ce kai. In har ka gane cewa ɗabi'ar jiki ta nuna maka kayi uku, kayi kaza, dama kamar uku, kamar biyar, wannan ba sai ka ƙirga ba, kai ma ka san kayi biyar.
Ka san kayi su biyar. Ba sai an tsaya na irga da hannu ana
Ba sai ka tsaya ana ƙirga. Amma wanda zai zawo zai bayu ana kirgawa da ɗan yatsa da kaza, to nan kuma an shiga wani aiki daban.
Na'am malam.
Wannan shi nake magana.
Allah ya saka da alkhairi.
Saboda kai aka yi sujjada ta biyu, dama abin da muka so mu faɗa raka'a ɗaya. In muka faɗi raka'a ɗaya, kawai abin da za mu dawo a darussanmu da za su biyo baya su ne farillan sallah. Shi kuma ba tsawaitawa za mu yi ba, kawai za mu ƙirga su ne, sannan kuma sai mu ɗan yi ɗan gajerun bayanai a cikinsu, sannan kuma sai mu zo sunnoninta. Daga iya farillar da sunnar, duk abin da ba mu faɗa ba to ya faɗa cikin mustahabbi, ko ya faɗa cikin mandubi, ko ya faɗa cikin makaruhi, ko kaza. Wayannan duk ba za su ba mu da lokacin da duk kowanne sai mun ƙirga shi.
Dama Kamo mu shiga farillai da sunnoni da mustahabai na sallah, ina ganin za mu taɓa batun abin da ya shafi mamu ne mai bin sallah, saboda da yawa ana samun kurakurai wajen bin sallah da sahun sallah, malam. Ana samun kurakurai musamman a masallatanmu. Shi ne ke ganin a darasinmu na gaba ko shi za mu fara taɓa tukuna.
To wannan ba laifi ba ne.
Sannan mu shiga sunnoni da farillan.
Ita sallah ai ka san faɗi ne da ita.
Tare da faɗi, gaskiya ne malam.
Yanzu kaga ai ba mu yi kiran sallah ba.
Ba a kiran sallah ba malam.
Ba mu yi iqama ba, Lafuzan iqama ba.
Ba iqama ba. Haka ne.
Ba mu yi abin da suka kunsa ba.
Haka ne malam.
Wanda wannan abin da ake samu a cikin kusakuran iqama da kusakuran kiran sallah suna da yawa.
Suna da yawa.
Duk wayannan za mu ajiye su sai mun gama, sai mu ce kusakuran sallah.
Kurakuran sallah, sai a shiga su ciki.
Sai mu shigar da su. Duk sai su
Masu kallon mu da sauraron mu, kun ji malam a wannan darasi namu na sallah. Mun zo daidai inda aka kammala wato sujada.
Sujada
Kuma sujada guda ɗaya. Kuma dukkanin yadda ya mana bayanan nan, yadda aka yi sujada ta farko haka ake ta biyu, illa kawai a ɗan takaita bambancin tsayin, ya zamanto ta farko ta fi ta biyu tsayi. Sannan ko da zikirin za ka yi, zikirin ya zamanto in ka yi biyar a ta farko, a ta biyu watakila ko a yi guda uku. Kuma ya ce ma ƙirga wannan gaba ɗaya tana shagaltar da mai sallah. So da lallai jama'a, abubuwan da muke koya a wajen malam ya kamata mu ringa aiwatar da shi domin mu gyara sallolinmu. Malam, muna godiya bisa dama da aka samu, Allah ya saka da alkhairi.
Mana gode wallahi, Allah ya saka.
A madadin Dr. Muhammad Sani Ashir da kuma shugabannin wannan gida mai albarka na gidan rediyo da talabijin na Muhasa, ni Abdullahi Musa Huguma da na shirya na gabatar nake cewa sai mun kasa sake kasancewa da ku a cikin shiri na gaba a makon gobe. Mu huta lafiya.